Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin 18 ga watan Disamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Haka zalika ba mu gajiyawa, ba mu yin kasala ko ƙasa a gwiwa wajen miƙa kukanmu da roƙonmu ga mahaliccin kowa da komi ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce. Muna miƙa gaisuwar mu ta barka da sallah ga al'ummar jamhuriyar Nijar na ciki da wajen wannan ƙasa tamu mai albarka sakamakon zagayowar shekara 65 da ƙasar mu ta zama jamhuriya. Za mu yi magana akan wani kwamiti da wasu suka ganin cewa sun kafa shi ƙarƙashin ma'aikatar nan ta talabijin da radiyo na ƙasa RTN domin a ɓata sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ta kowane hali, ta kowace hanya. Shugaban wannan kwamiti tsohon darakta janar ne na ita wannan kafa ta watsa labarai, wanda idan ba a manta ba wannan mutum tare da shi muka kai gwabro muka kai mari. Musamman ma ina tuni lokacin da ya shiga gaba ya riƙe mikro kamo daga Tanut da kewaye har zuwa Gangara, yana kiran sai Bazoum, Bazoum shi ya dace a zaɓi Bazoum a matsayin shugaban ƙasa. Shi abin mamaki, wannan bawan Allah yana daga cikin waɗanda suka shiga gaba ta hanyar yin amai kuma a lashe shi. Yanzu abin tambaya a nan wurin, shi wannan kwamiti ya zaɓo mutane tsakanin 'yan jarida da takanisiyan waɗanda za su aiki in an yi ƙirƙiro abubuwan da za a yi domin a ɓata sunan Bazoum. Shin mi za ya gaya ma al'ummar garinsu waɗanda ya shiga gaba ya ce musu sai Bazoum? Garkamance mai sai ledeje, Bazoum shi ne mutumin da ya ce ya ji ya gani sai kai, duk da irin ɓatakan da aka yi, ana kai ƙararka. Bazoum ya ce yana kyautata zaton cewa kai mutumin kirki ne, kana da gaskiya da riƙon amana. Duk da cewa ba shi ya naɗa ka a matsayin wannan matsayi na DG ba, amma kasancewar ya zo saman kujerar mulki kuma ba za ya kasancewa shi ya hidda ka, hasili ma yan maka lamuni sai da ka yi retaret. Kuma kubancin haka nan, bayan ka yi retaret ba a sake ka haka nan ba. Mu ganau ne ba shau ba. Kana daga cikin mutanen da aka kawo da shugaban ƙasa a matsayin mashawarta a ɓangaren sadarwa. To muna son ka ɗauki kuzari cikin hannunka ka hito ka mai da martani akan waɗannan zantuttuka da muka faɗi. Shin ƙage muka maka ko ƙarya ce? Duk da cewa mu aƙidanmu ba bugu ba zagi, amma za mu gayanta komi ɗacinta. Ga hili ga mai doki. Shin mutuwa za a fasawa ko kuma gina kabari? A ranar da aka zaɓe shi a matsayin shugaban jam'iyyar siyasa ta PNDS tarayya. Shin waɗanne irin kalamai suka hito daga bakin mai girma Bazoum? Me ya kwaɗa ma 'yan tarayya, mazansu da matansu, tsoho da tsohuwa, gami da babba da yaro? Sa'an nan waɗanne kalamai ya kwaɗi ga abokin shi, aminin shi, wanda aka zaɓa a matsayin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya a wancan lokaci, cewa da mai daraja Alhaji Issoufou Mahamadou? Bazoum ne ya ce in an zaɓi PNDS tarayya ta zo saman kujerar mulki, in mutane suna shigowa suna yo tururuwa cikin jam'iyyar siyasa ta PNDS tarayya, saboda mutane na kyautata zaton cewa za a kamanta gaskiya da riƙon amana. Don haka Bazoum ya ce yana godiya ga Allah sarki da ya gwada musu wannan rana da aka zaɓi abokinsu sakamakon tallata jam'iyyarsu da suka yi, mutane suka yarda suka amince da ita. To yana gaya ma 'yan tarayya wannan hali na dattako tammahawarar bakan da 'yan Nijar suka yi ma jam'iyyar siyasa ta PNDS tarayya suka zaɓe ta ta zo saman kujerar mulki, to su ci gaba da nuna shi lokacin da suke jagorantar ƙasa. Kuma ya yi gargaɗi ga abokin shi, aminin shi, yayan shi wanda aka zaɓa a matsayin shugaban ƙasa a wancan lokaci, da duk abin da za a yi ya yi ƙoƙari ya kamanta gaskiya da riƙon amana, wannan tammaha da mutane suka yi ma PNDS tarayya a riƙe ta.
Sa'an nan ya nuna halin ba sani ba sabo, ko da zuwa ga 'yan tarayya ne waɗanda suke ganin cewa an zo saman kujerar mulki a yi handama da babakere. Bazoum ne mutumin da bakin shi bai liƙe ba tun kakin PNDS Tarayya ta zo saman kujerar mulki har ta zo saman kujerar mulki, yana kwaɗi yana ƙarawa, a ba gawa kashi mai rai ya gani ya ji tsoro. Mu fara da 'yan tarayya mutanenmu waɗanda daga cikinsu an lalataci, domin 'yan Nijar su ƙara yarda da amincewa da mu akan cewa za mu kamanta gaskiya da riƙon amana. Sa'an nan mu ba za mu yi irin naku ba, mu zargi wane ko mu zargi wance ba tare da mun kawo hujja ba. Tunda RTN yanzu ta kai matsayin da in ta ga abu bisa réseaux sociaux cikin WhatsApp sai ta ɗauko ta sa. To don Allah ku yi ƙoƙari ku sa mana wani rahoto da muka gani yana yawo, sai ku hito ku bayyana mana menene gaskiyar wannan magana. Mu dai ba mu ce eh ba, ba mu ce a'a ba, ba mu ce gaskiya ne ba, kuma ba mu da hurumin mu ce ƙarya ne. Wata ranar 4 ga watan Fabrairun shekara ta 2019, wani da ake kira da suna Sharhu, ɗaya daga cikin mutanen da ake cewa yana da ruwa da tsaki cikin al'amarin nan na sayan makamai. Ana dab da hawan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, an ba shi kwangilar sayan wasu makamai wanda ana ganin cewa mutumin ka ne kai Cani. To shin ƙaƙa ne gaskiyar wannan magana take? Ƙarya ce ko kuma gaskiya ce? Mu ba za mu ƙaryata ba kuma ba za mu gaskata ba, amma za mu yi bincike, kuma hakan ba yana nufin cewa za mu ƙyale wannan magana. To wannan ranar 4 ga watan Fabrairun shekara ta 2019, an ce shi wanga bawan Allah wanda ake kira da suna Sharho ya saka kuɗi da yawansu ya kai miliyan 13 na euro, kwatankwacin miliyan 8,000 da wasu ɗaruruwan miliyakka na sefa, a cikin wani banki na Luxembourg, cikin kwantin mai ɗakin babban dogarin kwada shugaban ƙasa, cewa da General Tchiani. To muna so don Allah a yi yunƙuri, a ƙoƙarta a sa wannan rahoto, tunda in kuka ga abu cikin WhatsApp kuna watsa shi. Sa'an nan ku yi ƙoƙari ku mana rahoto dangane da magana kuɗin jalonnement, magana kuɗin sayan makamai, magana kuɗin gyaran makamai, magana dillancin makamai, magana affaire MDN, sai a yi ƙoƙari a watso mana su. Sa'an nan kuma ku hito ku gaya ma mutane menene gaskiyar abin da yasa kuka roshe HALCIA. Da rishin me yasa ba ku iya barin ta ta ci gaba da waɗannan dosiyin ne daban-daban na tuni mutanen ma an kai su gidan kaso an kama su. Ku kwakwaɓe mu waɗanga maganganu ƙura kakin mu zo ga mayya-mayya gasum-gasum daga cikin handama da babakeren da aka yi ta hanyar yin rubda ciki da dukiyar ƙasa aka maida ta tamkar ta gado. Dangane da irin basussukan da aka cewa an ciyo daga hira irin wanga ta teburin mai shayi tsakanin mutum da mutum, amma a ciyo da sunan jamhuriyar Nijar. Wa ya ciyo wannan bashi? Wace shekara aka ciyo shi? Kaka aka yi? Ina aka sa waɗannan kuɗi? Sai ku ɗan dakace mu, muna zuwa cikin iyawar Allah, domin shi makako bai san ka gane shi ba sai in ka taɓa shi. Muna faɗi muna ƙarawa ta hanyar ƙara tunatar da ku idan kun mance cewa muna da kunnuwa da idanu da hannuwa da ƙafafu, gabas da yamma, dama da hauni, ko ina a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Shi kan kanshi Cani muna da kunnuwa da idanu a game da al'amarin shi. Duk abin da yake faɗi a kowace rana. Saboda ko ba komi in ya hito kowace da safe sai ya tambaya me muka ce. To haka zalika mu ma muna samun raskwana akan lamarin shi. Kowane minister, kowane DG, kowane gwamnan jiha, kowane farfe, kowane maire, waɗanda suka ci amanar demokaradiyya. Tabbataccen zance, muna da kunnuwa da idanu cikin barin kowa ma. Kai ba biro ba, hatta cikin gidajenku muna da mutane, za mu bi ku dalla-dalla irin yadda kuke gudanar da abubuwa can Soraz. Inda mun san ai dama mai ne ya sha muku kai. Sani ya faɗi ya ƙara. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.